Akan Gaskiyata, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Lin ta taɓa baki tana hararar Mira. "Oh, miskilancin ya motsa ne? Ko kuma kin sha abin da ya fi ƙarfin kanki ne?" "Eh," Mira ta faɗa ba tare da ta kalli inda Lin take ba. Ita ma sai ta ja bakinta ta yi shiru, don ta san sarai Mira ta fi ta rashin mutunci. Aisha na jin su, sai dai tana ta danne-danne a wayar Mira abinta. Washegari aka kai Aisha wata haɗaɗɗiyar makaranta da ke nan bayansu. Komai na ɗan gata aka yi mata. Sai ta saje da 'ya'yan Turawan, kasancewarta fara tas, kuma kyakkyawa. Kawai dai duk inda baƙi ya shiga a cikin Turawa, dole ne ka shaida shi, saboda yanayin halittar mu da tasu akwai bambance-bambance. Amma ba don haka ba sai ka rantse cikin tsatsonsu ta fito. Ta ji nasihar Mira sosai, wannan ya saka ta maida hankali akan abin da ya kai ta. Duk da haka, ta yi ƙawa mai suna Aruna. Ita ma Baturiya ce 'yar asalin ƙasa, amma tana da yanayin sanyi kamar na Aisha. Tasu ta zo ɗaya kam da Aisha sosai, kuma ita ce ke ƙoƙarin ƙara fahimtar da Aisha abin da bata sani ba. Kasancewar har yanzu tana da sauran rashin gane Turanci. Gwaggo Bintu tuni ta haɗa inata inata ta cane Lagos. Ta tafi ne akan za ta zauna da Anty Zuwaira, saboda cikin da take da shi. Su dai su Anty Mami sun yi matuƙar mamaki, don ba yau Anty Zuwaira ta fara ciki ba, kuma wani bai taɓa zuwa ya zauna mata ba, sai a wannan karon. Alhalin wannan ita ce haihuwa ta huɗu da za ta yi. Tunda Gwaggo Bintu ta sauka a gidan Anty Zuwaira, ba ta ga wata fuskar rahama ba a gare ta. Babu wata tarbar mutunci da ta samu, ballantana kallon arziki. Ɗakin masu aikin gidan aka kai ta. Ai kam baƙin ciki tamkar ya kashe ta. Tunda Baffa suka dawo daga Jigawa ya kasa sukuni. Duk ya zama wani kala da shi. Har yanzu yana ƙaunar Fadima, don ita ce first love nasa. Auren haɗi aka yi masa da Hajiya Babba, amma Fadima zaɓin shi ce. A kanta ya fara son wata 'ya mace a duniya, shi ya sa yakan ji ta daban a cikin mata. Tun daga ran da ya fara ganin Aisha ta tuno masa da Fadimarsa, saboda wata muguwar kama da ya ga yarinyar na yi da ita. Bai kawo komai a ransa ba a lokacin, amma tabbas tun daga lokacin ya ji yana begen son ganin Fadima. Sai dai bai san ina zai dosa ba wajen son sanin inda take. Ga shi iyayenta duk sun rasu tuni. Ya duƙufa da addu'a tun a lokacin, sai ga shi Allah ya karɓa masa, har da albishir mafi saka farin ciki a zuciya. Shi ne Fadima ba ta da auren kowa a kanta yanzu, har ma ta kammala idda. Abu mafi damunsa kuma, halin ko-in-kula da Fadima ta nuna a kan shi da suka haɗu a Jigawa. ‘'Ya'yansa kawai ta sakar ma fuska, sai kuma matarsa Bilkisu da ta yi ta tambayar labarinta. Amma shi yi ta yi ma kamar ba ta san shi ba. Ya cije leɓensa tare da juya kwanciyarsa. Gaba ɗaya ya rasa walwalarsa. Ummi amarya da ke gefensa kwance duk tana lura da shi. Kasa haƙuri ta yi ta ce, "Wai ni Alhaji lafiya kuwa?" Murmushin ƙarfin hali kawai ya sakar mata. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Babu komai Sauda. Kawai kaina ne yake ciwo." "Ayya, to da ka sha magani." "A'a, bar shi kawai. Ke dai yi barcinki. Kin ga gobe idan Allah ya kai mu kina da aiki." Shiru ta yi masa, kasancewarta mace mai halin ko-in-kula a kan abin da bai shafe ta ba. Amma a matsayinta na lauya, ta tabbatar yana da damuwa, ba ya son faɗa mata ne kawai. To ita ma ba ta damu da son ji ba. Kowa ya ji da matsalarsa kawai. Shi kam ya ƙi sanar mata ne saboda gudun rigima. Ya tabbata kaf matan nasa, Bilkisu ce kawai zai tara da zancen a zauna lafiya. Don haka zai yi haƙuri har ranar aikinta ta zo. Don gobe ma Hajiya Babba ce da shi. Anty Mami kam tun ran da suka dawo daga Jigawa, su Taslim suka ba ta labarin komai, kuma mahaifiyarta ma ta sanar da ita komai a waya. Ta yi farin ciki matuƙa, kuma tana addu'ar Allah ya tabbatar Baffa ya ce zai dawo da Yaya Fadima gidansa. Za ta fi kowa farin ciki, don tana ƙaunar matar.
Bata taɓa mata kallon kishiya ba, sai dai 'yar uwa. Ta yi gum da bakinta ne don ta ga iya gudun ruwan Baffan. Ta fi so ya faɗa mata da kanshi, kamar yadda Inna ta ce ta ja bakinta ta tsuke. Ni kam Momi, me yasa za ki turo min matar nan? Ni fa ban ce miki ina buƙatar 'yan aiki ba. Nawa sun ishe ni. To na ji, amma ki min alfarmar barinta ta zauna a nan zuwa wani ɗan lokaci. Ni ma ba cewa na yi ta zauna a nan ba ai. Shi kenan Momi, amma fa wallahi aiki zan riƙa sa ta, don ba za ta zauna min ba sai dai ta ci ta kwanta. Ba ki da matsalar wannan, ki saka ta ko miye ma. Ita ma 'yar aikin ce, shi kuma ɗan aiki babu wani bambanci tsakanin babba da ƙarami. Duka a mizani ɗaya suke. To wai ni Momi, me yasa ma kika ce ta bar nan Abuja? Wannan sirri na ne kam Zuwaira. Momi kenan. Ke komai da an taɓa ki sai ki ce sirrinki ne? Ni na rasa wani sirri ne haka. Ina Khalil, ko ya bar ƙasar? Yana nan. Ba kwa waya ne? Gaskiya kwana biyu ba mu gaisa ba. Kin san dai halinsa da shegen shariyar tsiya. Sai dai kai ka gaji ka kira sa. Amma haka nan dai ba za ka taɓa ganin kiransa ba. Sai ku yi ta haƙuri da shi. Idan ya yi aure, ƙila matar ta canza shi. Sai an jima, a gaida yaran. Yauwa, kayan da kika turo Hajiya Maryama ta ɗauki na 2 millions, sai Hajiya Fanta ma ta ɗauki na 1.5 million. Ok Momi, don Allah ki matsa musu wannan karon, su haɗa min kuɗina da wuri. Don Dadin Najwa ya ce nan da sati 2 zai je Germany. Ina so na bashi ya min oda ɗin wasu kaya. To babu damuwa, ki kira Kulsum ku yi magana. Zan kira ta Momi. A gaida min twins da Mufida. Shi ma Khalil a ce ina fushi wallahi. Dariya Momi ta yi ta yanke wayar tana faɗin, duk zan faɗa to. Ajiye wayar ta yi, babu daɗewa Khalil ya shigo falon da sallama. Sanye yake da wando ja iya gwiwa sai baƙar riga mai gajeren hannu. Hannunsa ɗauke da system da wayoyinsa. Har ya zauna, Momi na bin sa da kallo ya ce, "Wash Allah na gaji Momi." Baki Momi ta taɓe. Ibrahim, ai na zata ka manta da ni ma a gidan. Ido ya zaro waje. Momi, mantawa fa. Ni Khalilu jikan Rufa'i da Mujittafa, na isa na manta da uwata duniyata? Ya yi maganar yana tasowa daga inda yake. Ya dawo kusa da Momi ya zauna. A shagwaɓe ya kamo hannunta tare da kwantar da kansa saman kafaɗarta. Haba Momi, da bakinki kike faɗar na manta da ke? To ashe ma Ibrahim zai manta da kansa kawai. Sanyin idaniyata. Da irin waɗannan kalaman yakan tausasa zafin Momi a duk lokacin da ta ɗau hayaƙi a kanta. Tuni kuwa ya yi tasirin sanyaya zuciyarta. Cikin murmushi ta kai hannu ta shafa fuskarsa. To yarona, kai ɗin ne wani lokacin sai na rasa kanka. Dama na san wasu abubuwan ba yin kanka ba ne ba. An juyar min da kanka ne kawai. Murmushi ya Khalil ya yi kawai. Ya san Momi ba za ta taɓa canzawa ba kam. Ya ɗago hannunta na dama da ke riƙe da hannunsa wanda ya sha jan lalle da manyan zobuna na zinari har uku. Ya sumbata. Cikin shagwaɓa ya ce, "Kar ki damu my first love ɗina. Ba za su taɓa raba ni da ke ba. Don ke kaɗai ce mai Ibrahim Khalil duk duniya. Ko Baffa sai dai ya biyo sahu." Ba ƙaramin farin ciki kalaman ɗan nata suka saka ta ba. Don haka ta ce, "Allah ya maka albarka Ibrahim. Kai ɗa ne na alfahari kowace uwa. Allah ya ci gaba da tsare min kai ka ji?" Amin Momi na, yanzu dai yunwa nake ji. Me za ki bani na ci? Me kake son ci to? Ko me ke akwai zan ci Momi. So nake na ɗan yi wani aiki. Ok tom, bara na gano me ke a kicin ɗin. To Momi na, amma na ji shiru. Ina su Mufida? Mufida ta je raka ƙawarta biki tun da yamma, ba su dawo ba. ‘Yan biyu kuma sun je wajen baffanku karɓo kuɗi. Suna son zuwa shopping gobe. Kai Momi, kai Momi. Allah yaran nan ba sa jin magana.
Yanzu ba na hana su fitar dare ba, ko ta yamma gefen magariba? Amma har kika bar Mufida zuwa biki? To ka yi haƙuri, wallahi magiya ta yi min ne har da kukanta. Wai ƙawarsu ce. Bara na zo na kira ta, ta dawo gida. Bai ce komai ba, ya jingina da kujerar yana ƙaramin tsaki. Su Hasna suka shigo da murnar samo abin da suka je nema. Amma ganin Ya Khalil sai kowacce ta kama kanta. Suka aro natsuwa suka yafa ma kansu. Ya Khalil, barka da dare, idonsa ya buɗe a kansu. Ya amsa babu yabo babu fallasa. Ganin fuskarsa da ɗan sauƙin ɗaurewa, suka zauna a falon. Amma kowacce a darare take. Yana kula da su amma ya share. Sai ma ya ɗauki wayarsa ya hau kiran Mufida. Har ta tsinke bata ɗauka ba. Sai da ya yi kira na uku sannan ta ɗauka. Gab da za ta tsinke. Wallahi na baki nan da minti 15. In har baki bayyana a gida ba sai na ci ubanki a daren nan. Don har wajen iskancin naku zan zo na ɓaɓɓalla ki, 'yar iska kawai. Abin da ya faɗa kenan ya yanke wayar. Gaba ɗaya Mufida ta kiɗime. Faɗi take, na shiga uku, Ya Khalil yana gida. Cikin hanzari take haɗa inata inata. Ƙawayenta suka shiga tambayar lafiya kuwa Mufi? Kai ku bar ni, tafiya zan yi wallahi. Ya Khalil yana gida, shine ya kira ni yanzu. Da yawansu sun san Khalil ɗin, har ma da masu dakon soyayyarsa a cikinsu. Har bakin mota suka yi mata rakiya. Dama birthday ɗin wani boyfriend nata suka zo, babu wani biki. Anty Mami zaune gefen Baffa tana haɗa masa dinner cikin natsuwarta. Ta gama ta haɗa komai a gabansa tare da faɗin bismillah. Murmushi ya yi mata cikin tsokana ya ce, sai dai ki bani a baki. ‘Yar dariya ta yi, lallai Baffansu. Ya kamata fa ka san ka girma, ga 'ya'ya ga jikoki. Ko Najuwa ɗin Zuwaira aka aurar yanzu zama za ta yi fa. Girarsa ya ɗage yana faɗin, Shi kenan kuma don ina da jika da ta kusa isa aure ba zan yi soyayya ba? Kanta ta girgiza masa tana murmushi ta ce, wane mutum? Ai soyayya ba ta cancanci kasuwa daga gwarzo irin Abdallah na ba. Wata dariyar jin daɗi ya yi, ya gyara zama ya fara cin abincinsa. Suna yi suna hira har ya gangaro inda yake son zuwa. Yauwa ni kam Bilkisu, su Malika sun faɗa miki mun haɗu da Fadima a Jigawa? Kanta ta girgiza alamar a'a. Ta ɗora da faɗin, ka san ba su san wace ce ita ba, shi ya sa ba za su kawo komai ba. Allah sarki Yaya Fadima baiwar Allah. Yanzu ko tana ina ne da aure? Wallahi ina ƙaunar baiwar Allah nan Baffansu. Murmushi ya yi, ya ɗauki ruwa ya sha, sannan ya goge bakinsa da tissue. Idonsa a kan Anty Mami ya ce, ai yanzu ba ta da aure, mijinta ya rasu wata 5 kenan, har ma ta gama idda. Wani zumuɗin farin ciki Anty Mami ta yi. Cikin matuƙar murnarta ta ce, wayyo Baffansu, da ma ka dawo da ita ɗakinta, wallahi da na yi farin ciki. Shiru ya yi ya tsira mata idanu. Ya rasa Bilkisu wata irin mace ce mai dattako da hangen nesa. Baya raba ɗayan biyu, ta san sirrinsa. Shi ne ta biyo masa ta wannan hanyar don ta ƙarfafa shi. Haka take, in har ta lura da ya damu da abu, to ko bai faɗa mata ba, za ta yi ta karantar shi har ta fahimta. Ko da abin nan bai mata daɗi ba, to insha Allah za ta yi shi don ta faranta masa rai. Rungumo ta ya yi jikinsa yana faɗin, Bilkisu, Allah ya yi miki albarka. Ke ta daban ce a cikin mata. Amma kina ganin dawo da Fadima gidan nan ba zai zama matsala ba? Kuma ita ma sai na ga kamar ba za ta amince ba fa. Don wallahi a Jigawa yi ta tamkar ba ta san ni ba. Kar ka damu, mu yi ta addu'a. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Batun Yaya Fadima kuma, ka bari zan je gare ta da kaina. Tunda ka ce za ta aurar da yarinya ko? Kansa ya ɗaga mata. Ta ce, amma ka sanar ma Amma? A'a, dama ku nake ji. Amma na san za ta yi farin ciki don tana son Fadima. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. A ƙasan ran Baffa kam Yana tunanin yadda zai tunkari sauran matan nasa, duk da yana ganin na Ummi amarya mai sauƙi ne. Hajiya Babba ce matsalar, tunda dama ba son Fadima take ba, har ta bar gidan ba su taɓa zama lafiya.